من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya da yabo da jinjina ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara zagayowar wannan rana, rana ta Juma'a, rana mai albarka cikin ranakun sati. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Idan 'yan uwa ba su manta ba, satin da ya gabata mun fara bayani game da ɗaya daga cikin fassarar da malamai suke, wato maganganun malamai da suke ba mu shawarwari cewa mu koma ga Allah don samun mafita a cikin wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa tamu mai albarka. Kuma muka ɗan fara fashin baƙi game da hanyoyin da za mu koma ga Allah ɗin, mu koma ga karantarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam don samun mafita da kuma gyara a cikin wannan ƙasa tamu, a cikin jihohinmu, a ƙananan hukumominmu, a yankunanmu da unguwanninmu da gidajenmu da ɗaiɗaikunmu. Allah ta'ala ya mana jagora. Idan 'yan uwa ba su manta ba, mun ambaci wata matsala guda ɗaya wacce ta mamaye mu, ta mana katutu, ba ta ƙyale manyanmu ba bare ƙanananmu, ba ta ƙyale mazanmu ba bare matanmu, ba ta ƙyale masu ilimi ba bare jahilai, ba ta ƙyale 'yan boko ba, ba ta ƙyale 'yan kasuwa ba, ba ta ƙyale 'yan binni ba, ba ta ƙyale 'yan ƙauye ba. Tana rushe mana gidaje, tana rushe mana unguwanni, tana rushe mana tarbiyyan iyali, tana rushe mana tattalin arziki, tana haifar mana da matsala a kasuwanninmu da gidajenmu, tana haifar mana da matsala a gonakinmu, tana haifar mana da matsala a ofisoshinmu na aikin gwamnati, tana haifar mana da matsalolin maƙwabtaka da dukkan wani abin da ya shafi al'amuran rayuwa, kamar yadda take haifar da matsala a cikin tsari na shugabanci da jagoranci, wanda shi ke jagorantar al'amuran mutane da rayuwansu da tattalin arzikinsu. Wannan ba wata matsala ba ce face matsala ta fitinannen son duniya, wacce ta mana katutu, ta rufe mana ido, sai wanda Allah ta'ala ya tsame. Allah ka sa mu cikin wanda ka tsame. Wannan matsalar, inda Allah zai ba mu ikon yaƙan zukatanmu a kanta, to al'amuranmu da dama za su gyaru. Idan 'yan uwa ba su manta ba, mun fara bayani akan cewa asalin ɗan adam yana son ma kansa alkhairi. Ba ana nufin kada mutum ya ci abinci mai kyau, ko kada mutum ya sa tufafi mai kyau, ko kada mutum ya sa takalmi mai kyau, ko agogo mai kyau, ko ya sai waya mai kyau. Ba abin da ake nufi ba kenan. Ana nufin matsalar da duniya, san duniya. In an ce san duniya, kaga son kuɗi, kaga son shahara, neman suna, neman muƙami, neman son a sani, neman dangantaka da connection, neman mulki, neman kaza, neman kaza. Duk wani abin da romansa a duniya ne ake mora, to shi ake nufi. A ƙa'idan ɗan adam yana son waɗannan abubuwan kuma yana bukatan su, amma da zaran son su ya mamaye zuciyarsa, ya rufe masa ido, sai kaga malami ya koma yana ɗabi'a irin na jahilai, sai kaga mai mutunci ya koma yana ɗabi'a na marasu mutunci, sai kaga mai ƙima ya koma yana ɗabi'a na rashin ƙima da rashin kamun kai da rashin daraja, sai kaga wanda ya kamata ya taimaki mutane ya koma shi ke azabtar da mutane. Wannan matsalar ita ce matsalar da ta mana katutu a yau, kuma ita ta hana mu sukuni.
Mun yi bayani cewa kaɗan daga cikin mummunan tasiri na san duniya da ya mamaye zukatan al'umma a yau, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadithin Thauban ya ba da labari, za a zo nan wurin, cewa shi ne ɗaya daga cikin dalilin raunin musulmi da zubewan mutuncinsu da darajansu. Al'umman musulmi a sakamakon fitinannen son duniya da zai mamaye zukatansu, za su waye gari tarin tsintsiyan da babu shara, za su waye gari kamar kumfan teku, za su waye gari su 100 ko su 1000 ko su miliyan kaza in sun haɗu ba za su iya tsinana komai ba, tare da cewa a ƙa'ida yawa tana haifar da tasiri, yawa tana haifar da ƙarfi, yawa tana haifar da ci gaba, amma su nasu yawan zai zama na taron tsintsiyan da babu shara. Idan aka samu matsalan san duniya ya mamaye musu zukata, ya rufe musu idanu, za su koma ba sa ji ba sa gani. Mun karanta wannan hadithin wanda Annabi sallallahu alaihi ya ce abin da zai haifar ma musulmi da wannan raunin shine hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da ya wuce gona da iri da kuma gudun mutuwa. Kowa na gudun kai ya sha wahala, kowa na jin tausayin 'ya'yan shi, kowa my children, my children, sai ka ce wani Kirista. Da haka kowa 'ya'yan shi, kowa 'ya'ya yake tunani, kowa shi ya ji daɗi shi kaɗai, ko da kowa zai mutu, ko da kowa zai shiga halin da zai shiga, bai damu ba. Wannan ɗabi'ar ita ta kassara mu. Annabi sallallahu ya ba da labari, akwai hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda Sheikhul Albani ya fitar da shi cikin Sahihu Sunani Abi Dawud, yana cikin silsila sahiha, hadisi na 11. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum adnab al-baqar wa raditum biz-zar'i wa taraktumul jihad. Idan kuka koma kuna neman kuɗi ko ta halin kaka da mu'amalar riba, kuka riƙa neman kuɗi ta hanyar cinikayyar da Allah ya haramta ko ta halin kaka, kuka koma kuka talike a ainihin bindin shanu, wato kuka koma kiwace-kiwace, wa raditum bizar'i, kuka koma kuka yadda da shukoki da gonaki, hidiman gona zalla, ba abin da ya dame ku da addini. Mai shanu ya kama shanunsa, mai gona ya tafi gonansa, ba Allah ba ma'aiki, ba zakka, ba taimako, ba mutunci, ba tausayi, ba maƙwabtaka, ba dangantaka. Kawai shi dai ya samu, shi dai ya samu riba mai yawa, shi dai ya samu amfani mai yawa, ya biya bukatarsa. Annabi ya ce wa taraktumul jihad, kuka bar jihadi, kuka bar gwagwarmaya don kafa addinin Allah da taimakon addinin Allah, kuka bar gina makarantu na karantar da addinin Allah, kuka bar yada da'awa a birane da ƙauyuka don isar da saƙon addinin Allah, kowa ya koma neman kuɗi. Annabi ya ce sallatallahu alaikum dhullan, Allah zai ɗora muku ƙasƙanci da walakanci a doron ƙasa, za ku zama walakantattu, ƙasƙantattu. Kuma la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, sannan kuma Allah ba zai yaye muku wannan kaskancin ba sai kun koma kan addinin ku na gaskiya, kun yi riko da addini yadda ya kamata. Abu na biyu cikin illolin san duniya ya rufe ma mutum ido, wannan sababun lifasadi dini wa duniya, yakan ja addini ya samu matsala, addini ya rikice, a kasa gane gaskiya, a kasa bambance tsakanin masu gaskiya da masu ƙarya, a kasa bambance tsakanin aƙidu na gaskiya da aƙidu na ƙarya, a cakuɗa addini da bid'o'i da waɗansu baƙin abubuwa, a rikita addini, a kawo waɗansu fatawoyi da za su riƙa daɗaɗa ma waɗansu ɓangare na mutane don saboda a samu wani abu. Wannan sai ya kai ga ya rikita addini, addini ya shiga cikin ruɗani, ya shiga cikin walagigi, sai kaga ana keta haddin Allah, ana keta shari'ar Allah. Hadithi ya tabbata cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2376. Al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, hadisi na 15794. Hadisin Ka'ab bin Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa madi ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha. A samu kuraye masu tsananin jin yunwa guda biyu a sake su a garken tumaki. Kaga tumaki ba su da wayo, ba su da gudu, ba su da fada. To a samu kuraye masu tsananin jin yunwa a sake su a garken tumakin da ke killace, ba za su iya gudu su je ko ina ba. To ɓarnan da za su yi a wannan garken, manzo Allah ya ce bai kai ɓarnan da min hirsil mar'i ala mal, min hirsil mar'i ala mali wa sharaf, fiye da a samu mutum yana da tsananin son duniya, son duniya ya rufe mai ido, ya mamaye masa zuciya. To ɓarnan da zai ma wa sharaf da san ɗaukaka, san a sani, san ya fito fili, san a san da shi, san samun connection, san samun kusanci da wane da wane, to ɓarnan da zai ma addini ya fi ɓarnan da waɗannan kurayen guda biyu da aka killace musu garken tumaki za su yi ma waɗannan tumakin. Mutumin da yake ba abin da ke zuciyarsa sai san duniya, ya rufe masa ido, ya rufe masa zuciya, ba Allah ba ma'aiki, baya ji baya gani, ba kunya ba tsoron Allah, shi dai ya samu, in zai samu idan ya so ko da duk za a zo a bindige mutanen masallacin nan ne, shi ba matsalan shi ba ne. In duk za a harbe mutanen unguwarsu ko duk a jefa mutanen garinsu cikin tashin hankali da damuwa, shi in dai za a ɗan Nana mai abin da za a Nana masa, shi kenan, shi komai ya yi masa daidai. To annabi ya ce irin waɗannan mutanen ɓarnan da za su yi ma addini bai kai ɓarnan da waɗannan kurayen za su yi ma killatattun garken tumaki bayan kuma suna tsananin jin yunwa. Kura ko ba ta jin yunwa maɓannaciya ne. Guda ɗayan aka bata a garken nan ba za ta bar akuya ɗaya na numfashi ba, ta yage cikin wancan, ta yage kataran wancan, duk sai ta kashe su. Balantana kuma guda biyu, bare masu tsananin jin yunwa. Wannan hadisi ne shahararre, al-Imam Ibn Hibban shi ma ya rawaito wannan hadisin. Hakanan akwai hadisin Amr ibn Shu'aib yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa salahu awwali hadhihi al-ummati bizuhdi wal yaqin. Abin da ya gyara farkon al'umman musulmi, abin da ya taimaki musulmin farko shine zuhudu da kuma yaƙini akan nasara daga Allah. Zuhudu, taka tsantsan, rashin afka maharam, bin duniya sannu sannu, tsayuwa akan halal da bin hanyoyin da ake bi ba tare da rufewan ido da rufewan zuciya da makancewa ba. Wannan annabi ya ce shi ya kafa musulmin farko, shi ya ƙarfafi musulmin farko, shi ya sa musulmin farko suka gagara. Sai annabi ya ce wa yahliku akhiruha bil bukhli wal amali. Abinda zai halaka musulmin ƙarke shine tsananin rowa da dogayen burace-burace da san duniya da ya wuce gona da iri, shi zai halaka musulmin ƙarke. Wannan hadisi ne ingantacce, Sheikhul Albani ya fitar da shi cikin Silsila Sahiha, hadisi na 3427. A wani lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu salahi hadhihi al-ummati al-yaqin wa zuhud. Farkon abin da ya gyara al'umman nan shine yaƙini da Allah da kuma taka tsantsan, tsantseni a cikin rayuwa. Wa awwalu fasadiha, farkon abin da ya lalata addini, al-bukhlu wal amalu, shine tsananin rowa da kuma burace-burace. Mutum ya dage shi sai ya mallaki kaza da kaza, shi sai ya yi kaza irin na wane kaza da kaza, shi sai ya yi kaza da kaza da kaza. Don haka ko ma me zai faru da addini to ba ruwan shi, ba matsalarsa ba ce. Ko me zai faru da al'umma ba matsalarsa ba ce. Annabi ya ce wannan shine farkon abin da ya halaka al'umman farko, wato al'umman karke shi zai fara kawo matsala. Waɗannan zamanan namu su ne al'ummomin karke ɗin. Allah ka sa mu gane. Don haka waɗannan su ne abin da malamai suke gaya mana cewa sai mun koma ga Allah, sai mun ɗauki abin da Allah ta'ala ya karantar da mu yake so mu yi, sai mun bar abin da yake so mu bari, sannan a mu zo Mu samar ma kanmu da rayuwa mai sassauci, rayuwa mai daɗi wacce ke cike da farin ciki da annashuwa. Don haka nan tsananin son duniya yana lalata addini, yana kawo hargitsi da saɓani da ruɗani. Shi yasa duk malamin bida'a, duk fatawoyin da yake bayarwa galibin shi na neman abinci ne. Duk malamin bida'a, to fatawoyin da yake bayarwa, yanzu duk malamin da ya ce a zo a riƙa girgizan halara, ai ka san ba sai an gaya maka abinci yake nema ba, shahara yake nema da ɗaukaka. Don haka ya yadda a gurɓata addini, a zo a yi wannan iskancin da sunan addini. Ai ka san duk malamin da ya ba da fatawan a zo a riƙa yin irin abubuwan da ake yi da sunan faila ko da sunan haƙiƙa ko da sunan waye, wanda yana nan rubuce cikin littattafan ɗariƙan nan jama'a, a rubuce suka gan shi. Amma tun farko in ka bi tarihin, wallahi an fara ba da wannan fatoyin ne don neman abinci. Tun farkon tarihin duk wanda suka fara wannan rubuce-rubucen duk 'yan neman tattasai ne da shinkafa da masara, abinci ake nema da su. Har yau har gobe duk malamin bid'a da kaga ya doge sai an yi bid'a, wallahi abinci kawai yake nema. Ya yadda a gurɓata addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya samu shinkafa, a riƙa kawo mai kaji, a riƙa kawo mai kaza, ana zuwa ana gaisuwa, ana faɗi. Haka duk malamin Shi'a ya san cewa addinin da yake yi ba gaskiya ba ne ba, kawai abinci yake nema. Haka duk wani Kirista, duk wani Kirista, duk wani reverend father, in dai ya karanta ya kai reverend father, to ya san Kiristanci ƙarya ne, kawai abinci yake nema. Da haka abin da ya lalata addini kenan. Shi yasa ko a coci-coci, a duk cocin da kaga an fi cika da 'yan mata da wane ne, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, su da kansu sun san cewa Allah bai ce a yi wannan ba. Amma dai tunda mutanen da ke zuwa suna so a ɗan cashe a rausaya, na an gama su tara dibai ko da taimako, to kaga ba ruwansu, sun yadda a zo a ci gaba da yin wannan ɗin su samu abin da za su samu. Kamar yadda zaka ga wani malami yana ba da fatawan da shi ya san wannan fatawan ƙarya ce. Wani wakili yana dangantuwa zuwa ga wasu ƙungiyoyin da ake ganin ƙungiyoyi ne wanda yake a na tsira. To duk wanda Allah ta'ala ya jarrabe shi da wannan matsalar, ba abin da ya rikita addinin Musulunci a yau irin wannan matsala da ta mamaye mana zukata. Abu na uku ko kuma abu na huɗu, Allah Maɗaukakin Sarki yana zare albarka a cikin rayuwar duk mutumin da san duniya ya rufe masa ido. In ka bari san duniya ya rufe maka ido, ya rufe maka zuciya, to Allah zai zare albarka a rayuwanka. Wannan ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Zaid ibn Thabit, Sheikhul Albani ya rawaito shi, yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, yana cikin silsila sahiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa man kanati dunya hammahu farraqa Allahu amrahu wa ja'ala faqrahu baina ainihi. Duk wanda kullun damuwarsa ita ce duniya, bai da wata matsala sai ya samu duniya, duk abin da ya tasa duniya yake nema da shi. Annabi ya ce Allah zai tarwatsa al'amuransa, zai zare albarka a cikin rayuwarsa, sannan zai jarrabe shi da talauci a idansa, talaucin shi a ida za a sa mai. Duk abin da ya kalla kawai talauci yake gani, duk tarin dukiyansa bai ganin dukiyan, talauci kawai yake gani. In ɗan kasuwa ne ya samu wannan matsalan, ko me ya mallaka talauci kawai yake gani. Har yanzu jari yake nema da zai fara kasuwanci. Lokacin taimakon 'yan uwa da makwabta da abokan arziki bai yi ba, sai ya samu jari bayan ya mallaki trillions ko ya mallaki biliyoyin naira. Don haka idan mutum ya samu wannan matsalar, zai koma Allah zai zare albarka a rayuwarsa, ya jarrabe shi da talauci, talaucin zuci, bai ganin komi sai talauci. Annabi ya ce wa makanatil akhiratu niyyatahu, duk wanda kuma lahira ita ya tasa a gaba, ko kaga yana wani al'amura na duniya, to lahira yake so ya samu da wannan abun. Ko ka gan shi a cikin waɗansu harkoki Allah da manzansa ya nufa, to Annabi ya ce jama'a Allahu lahu amrahu, Allah zai tattara masa al'amuransa, zai riƙa kulle masa bakin zaren, Allah zai riƙa tikka masa Wa ja'ala ginahu fi qalbihi, Allah zai sanya wadata a zuciyarsa, wadatuwarsa za ta zama a zuci. Gashi kila bayi da shi da yawa, amma abin da yake da shi yana cikin farin ciki da walwala da jin daɗi da wannan abin. Annabi sallallahu alaihi ya ce wa atatu dunya wa hiya ragima, duniyan za ta kawo masa kanta tana mai jan ciki, tana mai kifa fuska, ko ta so ko ta ki, duniya za ta kawo masa kanta. Allahu akbar. Dan duk abin da Allah ya kaddara zaka samu, wallahi zaka samu. Ba sai idan ka ya rufe ba, ba sai ka cuci bayin Allah ba, ba sai ka jefa bayin Allah cikin halin kakanika yi ba. Wannan shine abin da malamai suke faɗa mana, mu koma ga Allah, mu ɗauki karantarwan addini, mu bar abin da aka ce mu bari, sannan mu riƙa yin abin da Allah ta'ala ya umarce mu. Wannan na cin abin da zai taimaka mana mu yaƙi irin wannan hali da muke ciki a yau. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi baki, ya yi tofin alatsi ne ga duk wanda ya nufi duniya zalla, ba abin da ya dame shi sai duniya. In kaga yana dariya yana murmushi, duniya ta samu. In kaga ana masifa da shi, ana ɗaga murya akan duniya. In kaga ya fushi, duniya. In kaga yana ɗasawa da wani, duniya. In kaga yana gaba da wani, duniya. Shi kullum duniya ce a gaban shi. To Annabi sallallahu ya ɗebe ma wannan mutumin albarka. A cikin hadithi ingantacce, hadisin ainihin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ta isa abdud dinar wa abdud dirham wa abdul khamisa, in utiya radiya wa in lam yu'ta sakhita. Bawan duniya in an bashi ya fito ya ce shi ya ji daɗi an bashi, ya yi abin da ake so. In an hana shi a yi ta bala'i, ya ƙi yin abin da ya kamata saboda ba bashi ba. Annabi sallallahu ya ce ta isa wantakasa wa idha shika falan taqasha. Ya bani ya taɓi, in ya taka ƙaya to kar Allah ya bashi ikon cire wannan ƙayan. Wato in ya faɗa matsala, Annabi na mai baki kar Allah ya sa ya fita matsala. Wato idan zuciyarka ta rufe, idan ka ya rufe da neman duniya ko ta halin kaka, to Annabi ya yi maka baki cewa in ka shiga matsala kar Allah ya fidda kai. To duk gashi nan abin da ya mamaye mana zukata kenan da idanu, muke ta azabtar da kawunanmu. A yau ɗan kasuwa za ka samu ɗan kasuwan da za a ƙara masa ₦1,000 a cikin kaya, za su taru su ƙara 5,000. Bayan kwana 2 ba su koma kasuwan ba fa, amma za su sake ƙara 2,000. Bayan kwana 3 ko sati ɗaya su sake ƙara 1,000. Bayan 1,000 kawai aka ƙara musu, 1,000 kawai aka ƙara musu. Ya kamata su ɗan yi adjusting ne gwargwado, to amma sai su zo su gallaza. Shi yasa kullum muke cewa, kun ga wannan al'amarin subsidy da ake ta magana a yau, wallahi idan ba mu canza ɗabi'a mu ba, in yau aka dawo da subsidy, kaya, farashin kayan masarufi wallahi ba zai sauka ba. Idan har zai sauka, to ba zai sauka da abin da ya wuce kashi 20% ba. Da Allah abin da nake faɗa haka ne? In dai 'yan kasuwanmu, manyanmu da ƙanananmu, manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa, yau an kai lokacin da hatta masu tireda suna da association, suna da group da suka buɗe na WhatsApp, suna tattaunawa, sai a ce to Omo yanzu ya koma 250, sabulu ya koma kaza, sai kowa ya rubuta, kowa yana duba WhatsApp ɗin shiga, sakatare ga shugaba, suna determining price. Kawai za su yi meeting abunsu, su yanka abin da suka ga dama. To sai mun daina wannan ɗabi'an, manyan 'yan kasuwanmu da ƙanana. Ma damun ba a daina ba, wallahi ko wata subsidy aka dawo da shi, ko an dawo da subsidy, wallahi muna nan kayan masarufi ba zai daina tashi ba. Sai dai kuma in Allah ta'ala ya azurta mu da gwamnatin da ke da kishin talakawanta, ta tirsasa musu, ta kafa musu ƙa'idoji da dokokin da za a magance wannan matsalar. Don su da yawa mutane, galibin mutane, ayoyin Ƙur'ani da hadisa na sallallahu ba su cika ratsa zukatansu ba, sai an gwada musu ƙarfi, sai an zabga musu bulala. Allah ya kawo mana shugabannin da za su riƙa zabga ma mutane bulala su mai da su kan daidai. Ko kana so ko baka so, a zabga ma bulala a sa ka yi daidai dole. Allah ya kawo mana irin waɗannan shugabannin wanda za su jajirce su tsaya tsayin daka don ganin cewa sun daidaita waɗannan al'amura. Hakanan daga cikin Matsalolin da al'umma ke fadawa a sanadiyyan fitinannen son duniya shine Allah Ta'ala zai hana wannan al'umman ayyuka na gari. To liman ya zo, jama'a. Da haka abinda muka faɗa daidai, Allah Ta'ala ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah Ta'ala ya gafarta mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Wannan yanayi da muke ciki, Allah, muna masu kaskantar da kai a gare ka. Ya Allah, ka duba mana. Allah, ka tsamo mu cikin wannan zumbula kuwa da muka fada. Dukkan waɗanda suke da hannu cikin wannan yanayin, tun daga ɗaiɗaikunmu zuwa keɓantattunmu, ya Allah, ka ba mu ikon gyarawa. Dukkan wanda suka shiga gaba wurin azabtar da al'umma, Allah, ka karkato da zukatansu idan masu karkatowa ne. In ba masu karkatowa ba ne, Allah, ka nuna mana iyakansu, irin yadda kai ma Fir'auna in masu mulki ne, ko irin yadda kai ma Ƙaruna in 'yan kasuwa ne, ko irin yadda kai ma duk waɗansu bayanka da suka kangare maka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyil azim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.